Sannan abu na gaba, wata ana samun ƙaro na kalgo. In shi ƙaron kalgo ana watan yin rubutu ne, yawwa, kafin mutum, wannan jalabi ne, kan mutum ya yi ya kamata ya yi dafa'i, ɗan yi wasu ibn alisir ko da kaɗan ne. To alam na sharaha ita ce ake rubuta ta kafa 1111, ba kuma sai lalle a zama ɗaya ba ko lokaci ɗaya. In dai akwai ƙaran kargon nan, to mutum zai ke rubuta ko da kullum kafa 7 ne misali nake bada, ko kafa 100, yawwa, har dai ya kai 1111 nan. Ya ɗan sa garin ƙaran kargo ko kaɗan ne a ciki yana sha. In kuma ga ƙaran kargon bai da yawa, to mutum zai taya rubutun ne ta yadda in ya zuba shi kenan sai ya sha. To insha Allah wannan fatahi ne na buɗi da duk da niyyar mutum, duk da niyyar da mutum ya yi, in dan jama'a ne, in dan kasuwa ne, in dan meye, in dan jalabi ne na buɗi, abinda da ya shafi buɗi, insha Allahu ta'ala za a dace. Sannan abu na gaba, wata ana samun ƙaro na kalgo. In shi ƙaron kalgo ana watan yin rubutu ne, yawwa, kafin mutum, wannan jalabi ne, kan mutum ya yi ya kamata ya yi dafa'i, ɗan yi wasu ibn alisir ko da kaɗan ne. To alam na sharaha ita ce ake rubuta ta kafa 1111, ba kuma sai lalle a zama ɗaya ba ko lokaci ɗaya. In dai akwai ƙaran kargon nan, to mutum zai ke rubuta ko da kullum kafa 7 ne misali nake bada, ko kafa 100, yawwa, har dai ya kai 1111 nan. Ya ɗan sa garin ƙaran kargo ko kaɗan ne a ciki yana sha. In kuma ga ƙaran kargon bai da yawa, to mutum zai taya rubutun ne ta yadda in ya zuba shi kenan sai ya sha. To insha Allah wannan fatahi ne na buɗi da duk da niyyar mutum, duk da niyyar da mutum ya yi, in dan jama'a ne, in dan kasuwa ne, in dan meye, in dan jalabi ne na buɗi, abinda da ya shafi buɗi, insha Allahu ta'ala za a dace.